Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunku da yau da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karatun littafin nan ne na Rumasa'u, wanda Safiya Mr. Jemos ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Rumasa'u kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Kallonsa yake yana ta haɗa kayansa don komawa makaranta. Dube sa kamar mutumin kirki, sam bai da ruwan 'yan iska. Wannan basajan yana yasa ko yayi abu Abba ke ƙin yarda. Muhsin ya furta cikin zuciyarsa yana aunawa Abid kallon ƙyama. Yanzu Abid, abinda ka aikata shine mutuncinka? Wai me yasa baka jin magana ne? Me ya kai ka aikata wannan rashin imanin? Kana jikan babban mutum kamar mahaifin Umma, jinin malumta gaba da baya, amma kake ado da rayuwar banza? Anya ba son jawo Umma Hajiya kai aka yi a asibiti ba? Me nayi kuma ya Sheikh da zaka cika min kunne da bayanai barkatai har da son sheganta ni? Ya ambata cikin izgili. Kafin kowa ya sani kuma wallahi sai Hajiya ta ji, dan bazan sanarwa Abba ba domin ba hukunta ka zai yi ba saboda halinsa kaf ka gado na iya ɗiban albarka, shi yasa baya ganin aibinka. Oh, abbanka kake jifa da wannan kalaman na ɓatanci? Oh, ashe ka san baku da hali mai kyau. To ka kyauta wulaƙanta wa yarinyar rayuwa da kayi, idan ta mutu alhaki na wuyanka. Zunubin dattin zina da ka aikata, don haka sai ka tanadi abin faɗa ranar alƙiyama, dan ba za ta taɓa yafe maka ba. Kuti Abid yayi yana sauraron labarin da ya bawa suna almara, domin shi bai gane mai Muhsin ke magana a kai ba. Brother, me yake faruwa kake aibata ni har kana kira na da mazinaci a halin ban taɓa aikata shi ba? Ka fita ido na Abid, shekaru 5 da na baka ba wata 5 bane. Don haka na wuce gaban ka raina man wayo. Wai me kake magana a kai ne brother? Wallahi ban fahimce ka ba. Fyaɗen da kayi wa ɗiyar mahaukaciya ko kuwa kowanka ne ya je har ya jefar da agogonka a wurin? Ni na yi wa wannan abar tausayin fyaɗe? Ya ambata cikin tashin hankali. Dogon tsaki Muhsin ya ja cikin watsa masa harara. Ɗan rainin hankali. Sai ka yi da wani amma ba Muhsin ba wanda ya gani a zahiri. Brother, kada ka ɗauki alhakina, wallahi ban taɓa aikata zina in dai ta hanyar al'aura na, amma ban Musa maka ba in ka zarge ni da yin romance, wanda wannan kuma zamani ne ya zo da hakan. Wani tsaki Muhsin ya koma ja tare da ficewa ganin rainin hankalin Abid ya ishe sa. Bayansa ya biyo yana ƙwala masa kira amma ya ƙi juyowa, yana kallo ya shige part ɗin mahaifiyarsa. Komawa ciki yayi ya shirya a hanzarce ya fito a harabar gidan riƙe da trolley ya sanya a backseat ɗin wata farar mota ya fice da gudu, zuciyarsa kamar wuta saboda ƙazafin da ɗan uwansa ya yi masa. Abu ne da ba wanda ya taɓa jifarsa da shi, duk da ya san baya jin magana. Amma ba shi ne zai bashi damar kiransa da mazinaci kai tsaye ba har ya jefe sa da ɓata rayuwar miskiniyar yarinyar da yake wa kallon tausayi. Sannan duk iskancinsa bai ga abin mawa a jikin yarinyar ba sai dai liƙe masa cewa ya mata fyaɗe. Cike da fushi yake direban, sai motsa kai yake yi tare da jan tsaki, zuwa can ya sakar ma sitiyarin duka. Allura na sakin mahaukaciya ta soma ihu, duk ta ruɗe jama'a, marasa lafiya suka ƙara rikicewa. Wani allura suka ƙara mata ta koma bacci. Hankulan patients ya tashi sai ƙorafi masu jinyar ke yi, lamarin da ya fusata mamallakin asibitin Dr. Adnan Lere. Ya koma ofis ya lalubi lambar Alhaji Ahmad, yana ɗauka ba ko sallama ya soma cewa, Alhaji, ka zo ka ɗauki mahaukaciyar nan don za ta ɓata mana aiki. Ko da ta kashe mana kasuwa, ko ta kashe mana kasuwa, don asibitin ba na mahaukata ba ne. Gani nan kan hanya doctor, a yi haƙuri da Allah. Ok, sai ka iso. Kafin Alhaji Ahmad ya sake magana har ya kashe wayar. Wayar yake bi da kallo ya fesar da iska ya dubi Muhammad Mahmud. Yi sauri mu isa, kana direban kamar mace. Daddy, wai me yasa kai da Mommy ke min wulaƙanci ne? To uban 'yan ƙorafi, me muka yi kuma? Saraki. Kai da Mommy kun gaji da ni, to na kusa barin maku gidan baki ɗaya ku huta. Muhammad, me yasa kake yawan yi mana barazana da zaka bar gidan duk inda ka tashi yin ƙorafi wofinka? Sabida kun fi son Hamid, komi naku a kansa ke ƙarewa. Yanzu kun biya masa maƙudan kuɗaɗe yana Turai karatu, ni kuwa kun bar ni a Najeriya ina ta wahala da carry overs. Abokaina duk sun kammala service, ni na kasa samun damar hakan, wai kuma sai a ce ba zan yi magana ba saboda an asirce ni. Mahmud, stop the car here. Mommy ta daka masa tsawa. Parking ya yi gefen hanya ya fito ba tare da ya saurari maganar da Daddy ke masa ba, ya tsallaka titi ya tafiyarsa. Me yasa kike yin haka, Aminatu? Ja mu tafi Hubbi. Ta ambata fuskar tana kallon hanyar da Mahmud ya bi. Aminatu, na sha sanar miki ki koyi lallaɓa shi, wata rana sai labari. Bana jin daɗin takun saƙar da kuke yi. Hubbi, yanzu dan Allah me na yi masa? Daga fa ka ce yayi hanzari mu isa shine ya soma zaro zance wanda daga ji ba tunani a ciki. Yes, da kin ƙyale sai yayi ya gama, ai da hakan bai faru ba. Ba wanda ya haifa a cikin mu Hubbi, don haka bai isa ya juya mu ba. Haka ne, to Allah ya shirya mana shi. Amin dai, amma wallahi na kusa tsame hannu a cikin lamarin Mahmud. In ya so ya fi ruwa tafiya, ƙarshen barin gida Allah ya gani na iya abin da zan iya a kansa. A'a dear, fushi ba naki ba ne, kuma ban son sake jin irin kalaman nan a bakinki. Komai yayi tsanani maganinsa Allah. To Allah ka mana ɗoki, amin. Isarsu ya yi daidai da isowar Baba Liman da iyalinsa. A tare suka shiga ɗakin da aka sanya mata bisa jagorancin nurse ɗin da ke kula da ita. Har lokacin bata farka ba, amma an cire drip ɗin da aka sanya mata. Momi na ganin ta ta soma kuka domin ita ma raunin zuciya gare ta tamkar mijinta. Hubbi, ina son ta, don Allah kada a sake barin ta tare da mahaifiyarta tunda ba ta da hankali, kada wata rana a zo a sace ta. Ni ma tunani na kenan Hajiya, shi yasa na zo da mai ɗaki na babban ɗan ta ganewa idanunta halin da yarinyar ke ciki, Baba Liman ya ambata cike da jimami. Yanzu dai duk mu jira ganin farkowarta kafin a san abin yi a kai, Nurse ta furta tana gyara mata rufa. Har bayan magariba bata farka ba, zuwa lokacin mahaifiyarta ta farka karo na huɗu. Ganin yadda likita ke faɗa yasa Alhaji Ahmad neman sallama, sai kuma ya nuna ma'aikaciyar kawai zai sallama. Mahaukaciyar kawai zai sallama. A fusace Alhaji ya ɗauke yarinyar tamkar gawa ya sanya a mota, mahaukaciya ta rungume ta tana babbaka dariya, suka fice a asibitin ba tare da ya kula haƙurin da likitan ke basa ba. Wani private hospital ya kuma kai ta, a take suka amshe sa. Cikin awa ɗaya suka yi nasarar dawowa bugun numfashinta. Mahaukaciya kuwa sun bar ta tsaye bakin window tana kallon su. Ganin ɗiyarta ta motsa sa ta kwasa da gudu ta shiga, ta nufi gadon nurse za su hana ta. Dr. Fatima ta ɗaga mata hannu suka ƙyale sa. Tana isa sai gani suka yi ta kama hannun yarinyar ta kai bakinta. Ita kuma yarinyar ta motsa baki a hankali, cikin dushewar murya ta furta, "Mama na." Sai kuwa ta sake ta daka tsalle ta fice waje da gudu tana ƙyalƙyala dariya. Kuka yarinyar ta fashe da shi, ta juya kai gefe tare da damƙa hannu ƙasarta inda take jin raɗaɗi. Tana saukewa ta zabura da sauri nurse suka riƙe ta, kuka ta fashe da shi mai taɓa zuciya. "Ina jin zafi kuma zan yi fitsari," ta ambata cikin ƙaramar murya cikin shashshekan kuka. Ku taimaka mata zuwa toilet, sannan ku raka sosai, kada ku damu da kukanta. Daga nan a wanke dattin jikinta tare da wankan tsarki don ban jin ta san yadda ake yin sa. Dr. Fatima ta bawa nurse ɗin umarni.
Amsa suka yi a tare suka ɗauke ta cak zuwa a toilet, sai kuka take yi amma sound ɗin baya fita saboda murya a dushe yake. Tana fita ta soma waige-waige, zuwa can ta yi shiru ta ɗauke dariya tana bin mutane da kallo waɗanda suke a tsorace da ita. Hajiya Aminatu ta taso daga inda take zaune ta kama hannunta cikin shakku. Kallon da ta sauke mata yasa ta sake ta tare da ja da baya. Bisa mamaki sai ta ga ta riƙo hannunta tana ƙoƙarin furta magana amma ta kasa. Hango tahowar Alhaji Ahmad yasa ta saki hannun Hajiya Aminatu ta runtuma a guje ta isa gabansa kamar za ta rungume shi. Yayi hanzarin ja da baya sai ta kama hannunsa ta janyo sa da ƙarfi. Ba musu ya biyo ta ta nufo ɗakin da ɗiyarta ke kwance. Da hannu Alhaji Ahmad ya fito Hajiya Aminatu wacce ta saki baki da hanci tana kallon ikon Allah. Biyo bayan shi ta yi tare da samun rakiyar 'yan ganin ƙwam, sai dai suna shigowa da ta kora su ta kulle ƙofa tare da sakin labulen window. Suna shiga ta soma kalle-kalle, ganin bata ga ɗiyarta ba. Ta ƙwalla razananniyar ƙara tana jijjiga hannun Alhaji. "Yallaɓai, don Allah yi mata bayani, ana mata wanka ne," Doctor ta furta a hankali tana ƙare mahaukaciyar kallo. Cikin maganar kurame ya mata bayani amma sam bata fahimce sa ba, ta ci gaba da ihu tana kaiwa gado bugu. Cikin haka nurse suka fito riƙe da ɗiyarta tana takawa a hankali. Ai kafin su ankara ta isa gabansu ta ɗaga ɗiyarta cak tana neman fita waje da ita. Jin ƙofar a kulle sai ta kuma ƙwala ihu, rungume ta ɗiyar ta yi ta saki kuka tana cewa, "Mama na, kin ga bana da lafiya ne shine ake bani magani, dan Allah ki bar kuka, zan warke, mu tafi." Sauke ta tayi tana latsa jikin ɗiyar cikin dariya, ga kuma hawaye da majina sun yi face-face a fuskarta. "Kani na kwanta, sanyi nake ji mama na," ɗiyar ta furta dab da kunnen maman. Shiru tai tana kallon ta, sai ɗiyar ta kama hannunta suka isa gaban gadon, sai da ta hau sannan ta sake ta ta soma motsa baki tamkar mai yin raɗa, lamarin da ba wanda ya fahimci me take cewa mahaifiyarta. Bisa ga dukkan alamu ta haka suke yin maganar su. Mahaukaciya na tsaye gefen ɗiyarta, nurse ta kammala shirya ta. "Sister Asiya, tafi ofis ki haɗo mata tea mai kauri," Dr. Fatima ta bawa Nurse Asiya umarni. "To ma," ta amsa cikin ladabi. Gyara tsayuwa doctor ta yi ta fuskanci Alhaji Ahmad. "Alhaji, zan kai mahaukaciyar nan asibitin masu fama da taɓin hankali. Ina hango yiwuwar samun lafiyarta domin na fahimci haukan nata yana kaucewa cikin sakwanni sai kuma ya dawo, wanda a hange na damuwar silar masuwar taɓin hankali ko kuma buguwa." "Alhamdulillah. Na gode likita da jin wannan zancen. Allah ba da nasara hasashenki ya tabbata." "Amin. Zuwa yaushe za ki tafi da ita?" "Sai ɗiyarta ta warke mun sallame ta, don ganin ɗiyar kusa da ita zai fi bada nasarar aikin sabida na hango shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsu." "Tabbas zancen ki gaskiya ne, sun shaƙu ainun kamar yadda na sami labari. Ok, zan bari patient ɗina ta sha tea sai in mata allura, zai taimaka wurin ƙara samun kuzarinta. In ya so ma tattauna lamarin a natse." Da kai Alhaji ya amsa yayin da Hajiya ke bin mahaukaciya da ɗiyarta da ido cike da tausayi. Cikin mintoci 30 yarinyar ta ware, mahaifiyarta kuwa na manne da ita. Sannan an yi an yi ta ci abinci ta ƙi ci, da aka matsa ta ci ai kam ta soma yi musu ihun nan nata mai ɗumauta brain. "Ku ƙyale ta, ba ta son cin abinci, sai ta kwana ta yini bata sha ko ruwa ba," yarinyar ta faɗa cikin rawar murya. Matsowa Dr. Fatima ta yi ta dafa kafaɗanta. "Kin san dalilin samun taɓin hankalin mahaifiyar naki?" "A'a." "Ok, ina ne gidanku?" "Ban sani ba." Ta juya tana kallon Alhaji Ahmad. "Alhaji, me ka sani game da bayan Allah nan?" "Doctor, zai fi kyau mu je ofis ɗinki sai ki ji yadda na haɗu da su." "Ok, mu je." Ta fice. Alhaji Ahmad da matarsa suka nufa mata baya. Ganin hakan nurse ma suka fice, aka bar mahaukaciya da ɗiyarta don su huta. "Mama na, kin ga an ji min ciwo inda Inaru yake min faɗan kada in sake wani, kuma zafi nake ji sosai a ƙuri." Maman tayi tana bin hannun ɗiyar da kallo zuwa inda take nuna mata. Tura baki tayi cike da shagwaɓa wanda da alamu ta saba yi wa mahaifiyar nata.
Hawayen da suka zubo mata ta share da bayan hannunta, ta koma cewa, "Ki min alama da zan san kin ji ni, mama na. Ina son jin maganar ki ko da shirme ne." Ta kai ƙarshen maganar cikin fashewa da kuka. Ta mai isarta ba tare da ta samu mai rarrashin ta ba. Zuwa can mahaukaciyar ta rungume ta tana goga tsinin hancinta a wuyarta. Dariya yarinyar ta soma ba tare da ta shirya ba. Mama na taya ta. Sun sami kimanin mintoci 5 suna wasan, sannan ɗiyar ta janye jikinta, nuna maman kusa da ita ta yi ta hau ta zauna, suka yi shiru. Shin sai yaushe zan ji muryar mama na? Shin sai yaushe za ta warke? Shin sai yaushe zan san ni wace ce? Tambayoyin da yarinyar take yi wa kanta kenan cikin zuci, wanda suka zamto tamkar karatu, don kullum sai ta ambata a zahiri ko a baɗini. Muhsin, na san waye Abid, na tabbata ba zai aikata abin da kake zargin sa da shi ba. Umma, yau ke ce ke son kare Abid alhalin kin san halin rashin jin sa. Ba kare sa nake yi ba, ina dai faɗa maka abin da zai iya aikatawa ne da wanda ba zai aikata ba. Na tabbata idan har Abid ya yi fyaɗen zai amsa kai tsaye, ba zai tsaya musawa ba. To amma Umma, da idona na hango agogonsa da matar a wurin shi, wa ya kai masa can in bancin shi ne ya bi direba? Wanne agogo a ciki? Wanda kika siya mana sadda kika dawo umra. Shiru mahaifiyar nasu ta yi, zuwa can ta ja numfashi. Muhsin, Abid bai soma amfani da nashi ba, hasali ma bai amsa ba. Ya ce sai ranar bikinka zai sanya. Umma, ƙarya yake yi maki, ya sanya tun da gashi har an tsinta. Jawo durowar can zaka gansa, dan a nan na ajiye, ta nuna masa gefen bed ɗinta. Jiki a sanyaye Muhsin ya aikata abin da ta ce. Kamar yadda ta ce, sai ko ga agogo cikin box killace. Cike da jin kunya ya dube ta, ta motsa kai. Na san Abid ba zai aikata hakan ba, sabida ga an haife ku Malam Babba ke takowa da kansa ya muku addu'a al'aura don samun kariya daga zina, kuma na yi imani da hakan. Ka ji dalilin da yasa na musanta shi, shi ya aikata lamarin da ka zo man da shi. Dan Allah Umma ki gafarce ni, na yanke hukunci bisa rashin sani. Ba komai Muhsin, sai ka nemi ɗan uwanka ku sasanta, wataƙila ya san wanda ya aikata mugun aikin, dan ba zan shaide sa akan hulɗa da abokanan banza ba. Tom Umma, hakan zan yi in Allah ya so, na barki lafiya. Masha Allah, sai a kiyaye zartar da hukunci kai tsaye ba tare da an yi bincike ba. Allah muku albarka. Amin. Ya fito daga part ɗin cike da nadama abin da ya aikata wa ɗan uwan nasa, kuma wani sashi na zuciyarsa na son gano wanda ya aikata lamarin, amma bai san ta ina zai fara ba. A haka ya isa part ɗin su, ganin Abid ya wuce sai ya zube dafe da kan nasa, wayar sai lalubo ya kira ta, tana soma ringing ya kashe kiran. Cillar da wayar ya yi saman cushion, ya miƙe ya faɗa bedroom, ransa a jagule, sam bai ji daɗin abin da ya jefi ɗan uwan nasa da shi ba. Lallai Alhaji kana da tausayi, Allah ya taya ka riƙo, sannan insha Allah baiwar Allah nan za ta sami lafiya. Akwai doctor da zan haɗa ka da shi, ya san aikinsa musamman ga masu lalura irin nata, Dr. Fatima ta furta lokacin da ta gama jin takaitaccen labarin mahaukaciya da ɗiyarta. Mun gode Hajiya, Hajiya Aminatu ta ambata a hankali domin lamarin ya taɓa ruhinta. Ba komai, yanzu za mu riƙe ta zuwa nan da gobe, in ya so a gida sai a kula da sanya ta cikin ruwan zafi, duk da ciwon bai mugun yawa ba, sannan za ta ci gaba da shan maganin malaria. To likita, insha Allahu wannan ba matsala ba ne, Hajiya Aminatu ta kuma ambata. Aminatu, ina ganin bari in kira Mahmud ya maida ki gida, in ya so ni sai na kwana da su. A'a Alhaji, ka dai koma gida, ni zan kwana domin jinyar mace sai mace. Ba ƙoshin lafiya kike da shi ba, na san ƙarfin hali kike yi, don haka bari kawai in yi wa likita magana ta sanya nurse ta kula da su zuwa nan da gobe. Shiru tai tana sauraron sa tare da jin zazzaɓin da ke damunta na son dawowa. Fever ko matar Ahmadu? Eh, jin sanyin ya dawo amma ba mai yawa ba ne. Sannu, bari in yi mata magana in zo mu tafi. Da kai ta amsa, yana wucewa ta shige ɗakin, dama a ƙofar ɗakin take tsaye ta. A yadda ta same su lamarin ya karya mata zuciya.
Sai kawai ta soma share ƙwalla, ta ƙarasa gabansu, ta dafa kan yarinyar, ta ɗago dara da rai idanuwanta. "Tubarakalla," ta furta cikin ranta. Murmushi ta saka mata, sai ta lumshe ido ta kalli gefen mahaifiyarta wacce barci ya ɗauke ta. Rungume da hannun yarinyar ta koma kallon Hajiya, sai ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannun mamanta. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.